Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da yau, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare. Daidai wannan lokaci kuma a cikin zauren namu mai taken "Na zaune bai ga gari ba, in ji Hausawa". Zangon da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Skylight Media 101 da ke cikin garin birnin Kebbi. Inda a cikin shirin mukan gayyato masana, masu ruwa da tsaki, har ma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum domin tattauna da su dangane da maudu'in da muka ɗauko da suka shafi ɓangaren siyasa, mulki, jagoranci da dai sauransu, har ma da ɓangarorin rayuwa. Da fatar za ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda shirin namu zai kasance a wannan rana. Duk wannan ya biyo bayan shirin da muke yi domin ganin cewa an faɗakar, an ilmantar, haka zalika an warware zare da abawa dangane da irin abubuwan da ke gudana a faɗin tarayyar jihar Kebbi da ma tarayyar Najeriya baki ɗaya. Kamar kullum, naku Hayatu Abdullahi Lambailo ne jare da ragamar shirin a wannan lokaci. Yau cikin iyawa da yardan Allah nake fatar masu kallon mu da sauraro za ku taya ni marabtan babban bakon mu a cikin wannan zaure, wanda muke fatar tattauna da shi kan maudu'in mu da muke fatan tattaunawa yau dangane da abin da ya shafi lamarin siyasa a jihar Kebbi. Wannan babban bako shahararre ne kuma an san shi a ɓangaren abin da ya shafi siyasa. Da ka ji sunan shi za ka tabbatar da cewa lallai shiri ne da aka shirya domin jin abubuwan da suka shafi siyasa da kuma tafiyar siyasa. Za ku kasance tare da shi, amma bari in gabatar muku da shi kai tsaye domin wato an ce waƙa da bakin mai ita tafi daɗi, amma wanga karon zan ari ganga da kuma ɗan kurkutu domin in buga da kaina in gabatar da babban bako. Ina maganar wato babban bakonmu Dr. Sule Iko Sani Sami, wanda yake Marafan Zuru. Kaga basarake kuma ɗan siyasa. Ranka ya daɗe, muna maka barka da kasancewa tare da
To, assalamu alaikum jama'a, muna muku barka da zuwa, barka da yau, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na san mai kallon mu a halin yanzu da ma mai sauraro, wani da yake wannan shine karon shi na farko da zai ganka a zahirance. Wani kuma ya saba jin ka, wani ya saba ganin ka.
Haka.
Da ya ji an ce Dr. Sule Iko, lallai tabbas ya san ɗan siyasa ne kuma mai sha'anin gwagwarmayar siyasa. To sai dai mutane sun ta jin raɗe-raɗi, sun ta jin abubuwa wanda mu ba mu cewa raɗe-raɗi, domin ko mu kamar abin an yi gaban idonmu ne. Kowa ya san Dr. Sule Iko wani jigo ne kuma ginshiki a babbar jam'iyyar adawa a jihar Kebbi, yanzu ma za a iya cewa a matakin tarayyar Najeriya, wato jam'iyyar ADC, wanda har an kai matsayin da ake ganin su ne jagorori kuma suke tafiyar da akalar tafiyar wannan jam'iyya a yankin jihar Kebbi da ma wasu sassa na tarayyar Najeriya. Kwatsam rana guda sai aka ji Dr. Sule Iko ya yi ɓatan dabo. An rasa ganin shi cikin ADC, kawai aka gan shi riƙe da tsintsiya. Me ke faruwa, Dr. Sule Iko? Ta yaya hakan ta kasance?
To, assalamu alaikum ‘yan uwa musulmai da duka masu sauraron mu. Wato kamar da ka ce, zan fara ma daga inda ka tsaya.
Na'am.
Wanda ya san tarihin tsintsiya a jihar Kebbi da Najeriya ya san da cewa ita tsintsiyar an haɗa ta, an ɗaure ta tare da ni kafin a mata suna APC lokacin da ta fito a Najeriya.
Na'am.
Wato ina cikin waɗanda da su aka haɗa ita jam'iyyar APC ita kanta.
Na'am.
So kaga gida ne a gare ni. Sannan duk wanda ka san ya fito ya shiga jam'iyyar APC a jihar Kebbi ya zo ya same ni ne, mu muka karɓe shi, wasu a Sokoto, wasu a Abuja, wasu a wurare daban-daban kafin ainihin lokaci ya yi da na yi takarar gwamna ƙarƙashin ita wannan jam'iyyar ta APC.
Na'am.
So APC gida ne a wurina. Sannan kuma ita shi sha'ani na siyasa na adawa, wani lokaci akwai abubuwa guda uku da mutane ya kamata su samu ilimi a kai. Ka san akwai wani yana neman mulki, wani kuma ya samu mulki, wani kuma yana mulkin, ya samu mulkin kuma yana aikin. Waɗannan abubuwan shi ne ke iya bambanta mu'amala ta siyasa. Sannan mutane kuma su san da cewa shi sha'ani na canza sheƙa da mu'amala siyasa abu ne da yake ya zama haƙƙi na duk ɗan siyasa ko ɗan ƙasa Najeriya. Idan kana mu'amala da kake ganin wuri ba zai iya kai ka inda kake ganin ainihin talakawan wurinku ko mutanen ƙasarku Za su iya samun biyan buƙata na siyasa da mulki, ko akwai wata munaƙisa wadda ke ɓata aƙida ta gaskiya game da sha'anin siyasa. Irin wurin nan in kana da aƙida na siyasa da kuma son abun da zai taimaka ma talakawanka, kuma siyasa ba dan kanka kake ba, ya kamata ka jaye. Sai mu fara daga nan. Kai ne kake zaune ƙasar Zuru, idan ka tashi ka ce za ka capital yau na jiha, ba ka da hanya, asibiti babu, makarantu ga su nan inda aka fito ana wahala. Sai aka samu wani wanda daga hawa mulkinsa ya ce ya gaji da bari 'yan kwangila suna yin hanyoyi da suka riƙe talaka da ya fito local government guda huɗu ƙasar Zuru aiki bai, sai ya ɗauka da kansa ya ce zai zauna yi. A duk sanda ka bi hanyar duk an fara ne za ka yi tunanin kai wasu uwayenka da kasan sun mutu a wannan hanyar nan saboda rashin kyauta. Wannan ba ƙaramin abu ne. Sannan sha'ani na tarbiyya, mu a wurinmu tarbiyya da girmamawa na iyaye yana da fa'ida sosai a siyasar mu. Duk wanda ke shugaba da ya nuna da cewa uwayenka na da daraja, akwai girmamawa, akwai addini sosai game da wannan aƙida. Wannan ya isa ya sa ka yi ka kalli irin wannan shugaba ka ga ya aƙida shi, ya mu'amalar shi take. Sannan duk shugaba wanda ya san da cewa mutanenka na da buƙata na taimakawa game da harkar tsaro, even though abu ne da ya kaka zama, amma yau a ce in abu ya faru a ƙauyenka, yau in abu ya faru a ƙasar Zuru aka ce yau an kashe mutum ɗaya, da inda wannan bawan Allah yake zai tashi ya zo garin ya taimaka wa mutanen, ya kawo sojoji da irin waɗannan abubuwan. So a matsayina ɗan sarki, a matsayina ɗan ƙasa, zan yi butulci ma talaka da duk wanda ke buƙatar samun wani sauƙi game da harkar mulki da ya ga ya samu, ya gani ina adawa. Tsakanin da Allah, ni kaina, uwayena da dukkan mutanen da ke ƙasa da suka yarda da gaskiya da hanya ta shugabanci na adalci, ni kaina za su ga da cewa ban kyauta ba. So babban dalili kenan na ya kamata in ce to, na farko dai wannan fatin da ni aka yi shi, abubuwan sha'anin siyasa da ya sa ka juya akan wani laihi ko wani abu da bai maka ba ko bai mutanen ku ba ka tafi. To ga abubuwa ƙara wanda demokradiyya ya nuna, in ana neman romon shi ga yanan baki an fara, mutanen ka na amfana, to kai sai ka ce za ka ci gaba da adawa don saboda ka zama mai. So yana cikin dalilin da ya sa muka ɗauki adawa da mu muka kawo ta, muka aje ta gefe, muka koma fatin da mu muka kawo, muka nemi gafara ga uwayenmu da muka yi masu adawa saboda suna da biyayya ga gwamnati. Muka nema wurin talaka, muna kai ko mu daina ba har yanzu, don saboda mun yi aikin da yawa sosai, so gyara ne da ke buƙata sosai, sai ya sa kaga muka juya. To waɗanda ba su sani ba su sani, mun juya akan waɗannan dalilai, akan dalili kuma abin da zai amfani talakawanmu, akan shugaba Dr. Nasir Ƙauran Gwandu ya nuna wa mutanenmu da cewa suna da haƙƙi game da abin da ya shafi romo na demokradiyya, wanda yake farawa ne fa kawai, na so ka sani.
Dakta, a kasancewar ka har ka kai ga matakin yin takara na gwamna a jam'iyyar APC lokacin da aka kafa ta, kuma abin da zai ba mutum mamaki shine a kusancinka da tsohon ministan shari'a, wanda a wannan lokacin ana ganin tare kuka yi gwagwarmayar wannan jam'iyya wurin ganin cewa ta tsaye da kafarta. An ka zo an ka kuma yi aka ce abin nan da ake cewa ai muku wai mai da gurgusa in zauna, a talaka bai tare talaka sai dai da gurgusa in zauna. Da gurgusa aka ce an
Aka ce an ture.
An ture ku, an bar ku gehe. Wannan yasa kuka yi fushin zuciya har kuka karɓi wata jam'iyya.
Haka.
Kuma a can jam'iyyar ma an ganka gaba gaba. Ana tunanin cewa wanzu daga cikin mutanen yankin ku za su iya cewa watakila a dakta da ya kauce, mu mun yi tunanin kila in yana can saboda kusancin shi da wancan da jam'iyyar za su yi nasara, da kila nasarar da wannan yanki naku zai samu fiye da wanda ake tunanin kila an samu yanzu.
Eh, wannan gaskiya ne. Abubakar Malami mun zauna zama tsakani da Allah, kamar yadda kan in ka same shi tsohon minista zai iya gaya ma mun zama zaman da na yi da shi Don ni aƙida ta mu'amalar duniya, idan ina zaune da kai game da mu'amalar siyasa ko ce iri, tsakani da Allah nake zama. Idan kuma zan bar tafiya, zan bar ta tsakani da Allah. Kuma ba na ɓoyo, ba na iya zuwa yin gehe, zan fito in ce ma a dalili kaza wanda yake ganin bai daidai ba ya sa na bari. Amma sha'ani na musulunci kuma aƙida mu'amala ce har bayan rayuwa, shi musulunci ya yarda da haka. Amma sha'ani na siyasa da biyayya ga siyasa, siyasa kam tana so Ƙauran Gwandu a waɗancan dalilai na gaya ma na don saboda amfana na mutanenmu da talakawa ƙasata, dole ne na bar a dawo na dawo. Kamar da ka sani, ka san sha'ani na siyasa, mutane ko da yaushe suna la'akari da halaye na mutum da abin da ya yi, da shi ne za ka iya masa shaida game da sha'anin siyasa.
Haka.
Wanda gwargwado in ka duba wanda ya hau gwamna, yana kan gwamna ya gwada wasu abubuwa, za a samu kora da sauransu, shi za ka iya judging wannan. Na farko, ka baya keta ga talakawansa sai gyara, baya keta a mulkinsa. Sannan mutum ne, ni a sani na, mutum ne da wuya ya yi alkawali guda ɗaya kaga ya karya. To wannan abun in ka karanci shi game da shugaba, shugaba ne da idan aka ci gaba da bashi shawarwari na abubuwa na tafiyar marin mulki a da kyau, wanda aka ga ba daidai ba a gaya mishi, za a dinga samun canji gwargwado. Sannan korara ɗan adam dole za a samu korara da sauransu. Sannan can kuma inda muka fito, wata mu'amala ce daban wanda ke akwai girmamawa, akwai siyasa, amma bai yi ba aka gani, bai da tarihi na aikatawa a ƙasar na gwamna, mukamin da ya riƙe wani abu ne daban wanda in za a zauna a auna su wata mu'amala ce daban. Ba ka iya cewa ka haɗa ka ce sha'ani na alƙawali a wurin ya ƙare. So kowa ya san da cewa idan mutum ya riƙe alƙawali, shugabanci abu ne da kowa zai alfahari da shi. So wannan abu yana da fa'ida kuma ga 'yan siyasa mu ƙoƙari mu riƙe haka. Sha'anin alƙawali ba abu ne na wasa ba a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya.
Dakta, tsohon gidanka da ka dawo ya cika maƙil, wanda mutane na ta ganin yanayin yadda ake tururuwa ake shigowa jam'iyyar wata hanya ne na ƙalubale da za ta iya wato fuskanta wannan jam'iyya, la'akari da yadda aka yi taron masu ruwa da tsaki na wato tun daga matakin jiha har zuwa matakin ƙasa aka yi ta tattaunawa, kuma sai gashi yanzu ana batun shirye-shiryen tunkaran zaɓen shekara ta 2027. Akwai alƙalula da an kai na bar ma wasu kujeru da suke kai na takara, wanda kuma a cikin jam'iyyar nan wasu sun shigo da niyyar takara, wasu suna ciki kuma suna da niyyar takara. Wannan ba zai zama muku wani ƙalubale da kila jam'iyyar naku za ta yi irin girman da jam'iyyar PDP ta yi ba a shekaru ta 2005?
Ok, kaga gaskiya kamar da ka sani, ka sa a kundin mulki an yarda da cewa mutane za su iya zuwa sasanta kansu su zaɓi shugabanni daga fati har zuwa takara. An yarda kuma za a iya ɗauko ma 'yan jam'iyya su bi layi su yi zaɓe da sauransu. Wannan abun da aka yi na ɗauko mutane waɗanda ake gani an ce ya cancanta a ɗauki tikit a ba su, abu ne daidai don mulki ya yarda da shi. Shawara da mu muke ba jam'iyya ko muna ci gaba da ba shugabanni shine duk wanda ya fito yana da niyyar takara, ya nuna yana sha'awar takara, tun daga level na state assembly na jiha har zuwa sama, kar mu kuskura mu yadda rana ɗaya da za mu yi faɗa da mutum guda daga ciki domin muna ra'ayin wani muke so yi wannan takara. Shine babban kure inda aka fito, inda ka ga har aka zo aka yi maja APC ta fara. Babban matsalar da ake, mutum zai zauna ga cikin ɗaki ya rubuta 'yan takara, ya kori duk wanda ke nema a hita batunsu. Wasu ba za a zauna da su ba, wasu ba za a ba su bincika ba a ga suna ana zaɓen su, yaya mu'amala suke da talakawa, ya ƙarfin su yake, meye tarihin inda suka fito, aikin da suke, da suka yi ma talaka, da suka yi ma ƙasa. Duk ba wannan bincike. Idan mutum ya zo ya ɗauko kuɗi ya bayar a wasu wuri, a lokacin PDP sai ta ɗauka ta tsaye da kai ɗan takara. Wannan abu Ko ita jam'iyyar tamu ta APC da ta fara ta yi irin waɗannan kurakurai. To idan aka yi irin waɗannan, ba a nemi mutane aka musu adalci ba, aka zauna da su, don duk mutum guda yana da komai da kowa, yana da matan shi da 'ya'yan shi, yana da zuri'ar shi. Aka zauna da shi, aka fahimta, sai ka ga da cewa za a zo a fitar da ɗan takara, ba wanda zai fita da ɓacin rai ko baƙin ciki. Cin zaɓe ya fi komai sauƙi.
Dakta,
Wasu sukan fito takarar don su kawo matsaloli ga fati, wasu kuma sukan fito takara don suna da niyyar taimaka ma ƙasa, wasu kuma suna da, kowa yana da magoya baya, ba ka iya sani. So yana da ƙa'ida shugabanninmu gaba ɗaya na jiha, tun daga gwamna, ya zamana duk inda akwai mu'amala ta tsaye da ɗan takara a kowane yanki a jihar nan, gwamna ya zamana yana gaba-gaba na wannan, don saboda shi ne kan gaba, shi ne shugaba, kuma shi ne zai ci zaɓe 2027 insha Allah.
Wannan shine abin da ya kai ni ga tambayar musamman yankin Kebbi ta Kudu, wato Yankin mu kenan.
yankin mu kenan. Haka.
Inda da ni da kai kusan duk daga can muka hito.
Haka.
Yanki ne da ke fuskantar ƙalubale musamman na 'yan takara, musamman idan aka lura da yankin mutane da dama sun fito da zumma na neman kujeru, musamman kujerar da ta shafi wato wakiltar wannan yanki baki ɗaya, wanda kuma akwai mutane da ake ganin sun cancanta, suna iyawa da yawa sun fito. Sai kuma gashi takarda ta hito na tunanin cewa waɗannan da sun ka dawo jam'iyyar nan akwai buƙata aka ba musu. Baka ganin wannan zai zama ƙalubale musamman ga jam'iyyar APC a wannan yanki?
To, kaga abin da ke faruwa yankinmu, akwai 'yan siyasa kala biyu zuwa uku. Akwai wasu waɗanda suke ganin za su zo su sayi haƙƙin talaka da kuɗi don a ba su muƙami su yi siyasa. Akwai kuma wasu suna da niyyar zuwa su yi gyara akan aiki na talaka. Akwai wasu kuma suna da niyyar su zo su yi gyara kuma su taimaka ma gwamnati. Kashi daban-daban na 'yan siyasa. Ga wanda ya san mu'amalar siyasar yankinmu, a wannan bayanai da na yi ya san abin da nake nufi a dukkan. Amma abin da nake da sani shine gwamna da yake kasan union leader ne, wanda ke union leader kuma dama is a top negotiator. Duk wanda aka ce ma wannan shugaba ne na ƙungiya, za a ga yana da ya iya mu'amala da kowa, zai zauna da kai.
Ƙwarewar tattaunawa.
Yawwa, ƙwarewar tattaunawa nan zai iya sanar da shi da cewa yanki na Kebbi South nan ne ya samu kuri'a da tafi kowace kuri'a da ya ci gwamna. Kuma yanzu ina gaya ma a jihar Kebbi, ina faɗa, yana yiwuwa akwai gyara, nan ne yake da tabbacin zai iya samun kuri'a daga 80 zuwa 90% da mutanen da ke gurin, akan dalilan da na gaya maka.
Duk da wasu na ganin cewa wani yanki ne da ya kamata a ce kila gwamnatin APC bata kwasa komai ba sakamakon matsaloli da suka taso irin na tsaro.
Yawwa, to kaga ai don saboda abubuwan da ya nuna game da sha'anin tsaro, in kai comparing da duk incidences da kasan ya faru na tsaro a yankin, sai ka dubi mai gwamna ya yi a lokacin, mai aka yi, zai iya gaya ma wani irin shugaba ne. Ba abin da ke da tashin hankali yau ka tashi washe gari a ce ga mutane sun zo sun kwashe yayanku, washe gari gwamna duk abin da yake ya bari ya jawo mutane ana daji yan kwanaki kaza an dawo da mutanen nan. Abu kuma a hana mutane noma, gwamna ya tashi ya kawo masu tsaro. Sannan yanzu nan ma bayanin ke gaya maka, akwai mobile barracks na mobile police wanda gwamna ya tabbata ya aje kafa sai an gina shi a wannan yankin. So manomanmu, wanda kai ka san yankin mu gaba ɗaya, da kai da ka fito wurin Kambarawa can wuraren nan, da ni da nake Badakare da yankin nan namu duka, ka san da cewa sana'a mu noma ce. So duk wani abu da za ka yi mana na tsaro da kuma hanyar da za ta sa mu ɗauki hatsi mu kai kasuwa, ba wanda ya yi shi fa'ida, kai ka san da haka. So waɗannan abubuwan da ya nuna gwargwado ya fara yi, wasu wasu yana kai, wannan abun ya isa ya san da cewa ka san wannan yana da niyya da soyayya na mutane na taimaka ma wannan yankin. Saboda haka shi yasa nake tunanin gwargwado da mu analysis da muka yi da kuma mutanenmu da ke da biyayya ga mutane shugabanninsu, muna tunanin za a iya samu rinjaye mai ƙarfi. Shi yasa duk sha'ani na siyasa a yankin ba za a yi mata mu'amala yadda kasan sarki na zama sai abin da ya yanka ba, babu.
Sai an zauna da talaka, kuma an zauna da mutane, an kuma zauna da duk ɗan takara, a binciki tarihin mutum, me ya yi, da ya fito, me ya ƙudurinsa, me yake so ya yi, da kuma duk mu'amalarsa ta rayuwa kafin a ɗauki amana na shugabanci a bashi. Sannan kuma za a iya jawo hankalin mutane don saboda kar mutane su yaudara da waɗanda suke zuwa. Ka yi shekara guda kana ɓoye da kuɗi a gidanka, zakka ma baka ɗauka ka ba mutane ba, baka taimaka ba, sai neman mulki ya zo sai ka zo da daddare ka ce wai za ka sayi mutane ka ba da kuɗi, kuma ka ce kana sayan duk wanda ke kusa da gwamnati, ka ce za ka sayi, kai kana son mulki, ko kuma ka yi mulki ka yi shekaru baka iya yin komai ba, sannan ka zo ka zagayo ka ce dole sai an baka mulki, da irin yawan abubuwan nan. Su waɗannan mutane abubuwa dole ne sai gwamnati ta zauna ta aje kafa a ƙasa ta ce wane da ke buƙatar kaza, ka cancanta, me ya tarihin ka, me za ka yi wa talaka? Idan aka auna duka, gwamna zai ce to kai wane kai haƙuri, kai kai haƙuri, kai kai haƙuri, sai a samu shugaba sahihi wanda ake ganin zai iya taimaka ma talaka kuma zai iya cin zaɓe a sauƙaƙe, kuma shi ne zai kawo sauƙi. Idan adawa ta zo tun da safe sai mu mata duka, sannan kuma mu kai gwamnan mu ga zaɓe bi iznillahi rabbi.
Mai kallo da sauraro, shirin Na Zaune Bai Ga Gari Ba kake sauraro daga nan gidan talabijin na Skylight Media 101 da ke cikin garin birnin Kebbi, inda yau zauren namu ya nasarar kasancewa tare da basaraken ɗan siyasa, ga rawani ga jam'iyya, wato Dr. Sule Iko Sani Sami, kuma Marafan Zuru. Kun je yadda muke tattaunawa tare da shi dangane da yadda sha'anin siyasa ke tafiya a jihar Kebbi da kuma sauran mu'amala na siyasar, ganin yadda wato gangar siyasa ta dosa kai kuma ake ci gaba da wato kasancewa. A zangon mu na gaba za ku ji mu ɗauke da tambaya irin da ta shahi sarakuna ko kuma basarake. La'akari da wannan yanki da yake magana, ko kuma in ce yankin mu baki ɗaya da ya shafi Kebbi, wato South kenan, yankin Kebbi ta Kudu. Tana fama da kuma wata ƙalubale da ya taso kwana-kwana bayan nan, basarake, na maganan karɓa-karɓa, musamman a kujerar wakilci na a babban ɗakin wakilai na sanatoci, wanda wasu mutane suka fito ana fara maganan cewa akwai buƙatar karɓa-karɓa tsakanin yankin Zuru da yankin Yawuri, sakamakon yanki guda ne amma yankin Zuru mafi yawa ita ne ke ta wakilta kaza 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 irin wannan. A siyasance, kai ya ka kalli wannan maganan karɓa-karɓa a ɓangaren siyasa da kuma ci gaba?
Wato sha'ani na karɓa-karɓa abu ne da ke da fa'ida sosai, don saboda yana nuna shugabanni da waɗanda suke da mulki su nuna mazakutarsu don saboda kyautata ma talaka. Yana da kyau haka nan. Mutum da ya fito ƙasar Yawuri, kamar yanzu misali da ke gaya maka, da yake a hali yanzu game da sha'anin karɓa-karɓa, Yawuri tana amfana fiye da ƙasar Zuru, don kaga Yawuri suna da minista kuma suna da sakataren gwamnati. Mu yankin Zuru muna da speaker, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. To sha'ani na karɓa-karɓa game da gaskiya abu ne da ke da fa'ida, abu ne da ya kamata ana yi. Ya kamata idan ƙasar Zuru misali ta yi sanata ko da shekara 4 ko 8, yankin Yawuri su ma a ba su su yi. In ya so mukamai da ya kamata su je yankin sai ana balancing. Yana kawo abubuwa, don saboda yanzu da muke tunani muna ganin gwamnati tarayya za ta gyara wannan ruwan na ƙasar Yawuri, ƙasar Yawuri za ta zama wuri kusan mahaɗa ta kasuwanci da kuɗi. Kuma kaga ƙasar Yawuri zuwa Zuru kamar baki da hanci ne. So idan aka ce ana cuɗanya game da sha'anin shugabanci, wannan abu ne da zai iya kawo zaman lafiya, ci gaba na waɗannan wurare. Wannan abu ne gaskiya inda aka fito in za a yi shi har a jiha, game da in wannan yankin suka yi, wannan yankin su yi, zai kawo ci gaban jiha ba kaɗan ba, don saboda idan yankin da kake bai samu shugabanci ba, wani ya samu, kawai in za ku yi za ku ɗau gyara, kafin ka sani za a ga gaba ɗaya da jiha da yanki an samu ci gaba. So gaskiya mu muna, tun da jihar mu dama jiha ce ta equity, muna gaskiya kira ga duk wani hanya da za a kawo karɓa-karɓa a kowane mataki da zai kawo ci gaba na baƙi, wanda yake da wuya a ce gwamna ya yi sati 2, 3 a jiha bai je gurin ba, ya zauna ya yi mu'amala da locals da shugabanni, yana sanin yadda abubuwan ke tafiya yau da kullum. To waɗannan abubuwan sun rage ba kamar yadda ake yi da ba. So shawarar da mu za mu bayar, A kodayaushe shine shugaban namu ya zamana ya dinga zuwa wuraren nan don saboda ya ƙara kusantar talakawa, don saboda mu 'yan siyasa ba kowa daga cikinmu ne ke iya buɗe hannu ba. Wani idan ka masa alheri zai tunanin kansa, ba zai tunanin talakawa sosai. Wani idan ka masa alheri baya faɗi, wani kuma idan ka masa alheri zai je ya sake mutane gaba ɗaya. Mutane sun bambanta. Amma idan misali yau a ce gwamna idan ya ba da aiki a ƙasar Yawuri, ya ce a yi hanya, ya kuma ce a bincika a gyara asibiti, a yi kaza, misali ya je ƙasar Yawuri ya kwana 2 zuwa 3, zai ga idanun masoyan shi wanda yake tare da su lokacin da yake siyasa, zai ga idanun waɗanda yake kyautata ma. Wannan zai ƙara kawo walwala ita kanta, sannan kuma zai ƙara danƙon zumunci da soyayya tsakanin shi da mutane. Sannan waɗanda suke yake ma alheri zai yana nan zaune kuma in ya musu dole su yi.
Wani zai ce kila alherin bai girma ba ne da za a gani, duk wata alheri ba ta boyuwa kamar yadda aka san tarihin shi.
To amma ba wai daga wasu daga halaye na mutane ne da yake mutum ne ba mutum ne mai zurfin, yana da zurfin bincike akan mutane, yana da zuciyarsa tana da haske, so zai tunani yadda yake haka mutane suke. Abu ne kamar da ce sai ya ƙara mu'amalarsa a garuruwan nan sosai, yana mu'amala da mutanen nan a basis ɗinsu, don ba kowa ne ke da ƙarfin da zai zo capital Birnin Kebbi bai ga gwamna ko kuma ya je wani wuri, ka gane? Amma misali zan baka yanzu, in yadda na san gwamna yau in ya tafi ƙasar Yawuri ya ce zai kwana ɗaya, ina tabbatar maka da cewa gidajen da za a yi maganar romo ba kaɗan ba ne, don saboda zai ga mutanen da yake mu'amala da su tun yana union leader, kuma zai kyautata, zai ga inda bai yi daidai ba zai sa a gyara. Mu'amalarsa da mutane za ta fi bisa ga a ce misali yana Kebbi. Ibin da suna yi, amma abu ne idan ya ci gaba da yi na zuwa wuraren nan kamar da aka yi kundin mulki tun inda aka fito, ina tabbatar maka za a samu ci gaba ba kaɗan ba. So wannan kenan game da kyautatawa da kusantar talakawa da sauransu. Sannan su mutanen nasa waɗanda kuma ya sa a wurare da sauransu, idan ya yi bincike ya ga da cewa ba a kyautata mishi ko ba a yi riƙe alƙawari, yana da ikon shi ma ya sake nemo wasu ya canza ya sa, don saboda wasu su samu ainihin wannan romon demokradiyya kusa ko ina. Amma abu ne wanda yake sai ana yi ana bincike, ya kai an baka, me ka iya yi, me ya ka kyautata wa mutane, ya aikin ka yake, a hankali shi canji haka zai zo da kasan mutane ba sa son canji, amma waɗannan abubuwan zai kawo ma talaka taimako ba kaɗan.
Dakta, saboda ƙarancin lokaci da kuma yanayi, amma dai mu dubi yadda siyasa ga ta tunkaro. Jihar Kebbi na cikin jihohin da ake ganin kamar tana fuskantar kalubalen adawa, musamman a jam'iyyar da ka baro, sai gashi kuma ka tsallake ka dawo nan. Ya kake kallon kalubalen da ake kallon ma jihar Kebbi da ake kallon tana cikin manyan jihohin da za su fuskanci adawan jam'iyyar adawa?
To ka san akwai wani abu da mutane suka karanta, akwai sha'ani na banga na siyasa. Akwai kuma sha'ani na mu'amala na siyasar talakawa. Wannan abubuwan da kake gani na adawa, da ka san ka ɗauko iska ne ka sa ma tip na tayan mota, in ka cika da iska, da zaran ka buga shi haka sama kowa zai gani, amma kana sa allura ɗaya ka soka, duk iskan zai sauka. To hakan mu'amalar banga take a siyasa. Abin da yasa na ce maka haka, yau in Dr. Nasir Kauran Gwandu, gwamnan Kebbi, ya ce yana so ya bi waɗannan abubuwan da muka yi bayani, sannan yana so ya irin wannan taron ba tare da wahal da mutane ba, za ka dinga gani irin wannan banga. Amma ka san shi baya son harakar abun da za a ce ba abun da za a tsaya sai an banga. Do shi abun da yake so, ya zai yi ma talaka aiki, ya zai taimaka ma mutane, ya za su kawo shugabanci da sauransu. Abun da kuma ya sa ni ce maka kamar banga ne, ka gaya min dalilin me yasa dalilin taruwa in aka taru akan wani dalili. Na farko, akan da cewa wani abu sabo ne da ba a sani ba na shugabanci da zai zo, wanda in magana siyasa ta tafi za a fahimci da cewa ba wani abu sabo da duk wani shugaba da kake ganin ya zo a adawa zai iya kawo wani abu daban. Babu ko ɗaya. Ina tabbatar maka da cewa duk shugabannin gaba ɗaya na jam'iyyar adawa, ban cire maka ko ɗaya ba, Ba wanda zai iya taka ma Nasir Ƙauran Gwandu birki ko ɗaya.
Saboda ka bar can?
Ba don saboda na baro can, don saboda na riga na san irin dubarun mulkinsa, kuma na san irin mutanen da muke da a gurin waɗanda ke adawa. Ko ba wajen na faɗa maka ba, don saboda na sani talaka su ga abun da ke tafiya, ba abun da suke mafarki ba. In kai a tunanin abun da kake mafarki yi maka kama da ya fi abun da ke tafiya, wannan ya zama kure ga ko ga mai karatu ya zama kure.
Wani zai ce ka ce mafarki, zaɓen 2027 ne kuke ganin shi a matsayin mafarki ga jam'iyyar APC?
A'a, propaganda da ita banga, ka san in ka ita banga in ka buga ta sai mutane su yi tunanin kana da wani shiri daban ne. Shine nake kira mafarki ai. Amma mulki ga wannan aikin da yake, inda yake da gyara akwai gyara, sai a zauna a bashi goyon baya ya cika shekarunsa na guda 8 ɗin nan, yadda duk wani gwamna da ya mulki a Kebbi yake yi. Inda yake da gyara, wanda shugaba ne yana da kure, kuma za a ci gaba da bashi shawarar gyara, a zauna da shi a ba shawara gyara can gyara can. Amma ba muna tsakiyar mu hau jirgi da ruwa muna tsakiya ba a ce za a mana canji, wanda mu mun san da cewa jirgin da za a ɗauko mu gida jirgi ne wanda ke da yoyo, yake yana da yoyo ba matuƙa ba. Kai ƙasar yaro ka fito, in ka ɗauko jirgi da ke yoyo ka sa tsakiyar teku ka ce ka saka mutane can a tsakiyar tafiya tsunduma da mutane.
Ba ka ganin wani jirgi in ya taso ya samu matsala akan kira wata ta zo ta kawo agaji?
To in ya samu matsala ne ya samu ne? Ai bai samu ba kenan. In ka ga jirgi ya samu matsala daban ne bisa ga jirgi lafiyar shi yana tafiya, yana iya yiwa hanyoyin a hankali yake tafiya ba gudu. Kawai tsakiyar ruwa za ka zo da wani jirgi kila yana yoyo ka ce za ka juya mutane ka sa a ciki, ka ce za ka kai su ganga. Wannan ga mai tunani ya ce wannan ya yi me ya yi, wannan yana kan yi me yake yi a halin yanzu. Waɗannan ya isa ya sa ka auna guda biyu ɗin ka san waye shugaban da zai iya kai mu ganga, wanda zai iya taimakon talaka a jihar Kebbi, sannan mu ci zaɓen 2027. Ni a tunanina, a karatuna, a sanina, tsakani da Allah gwargwado na sha'anin siyasa, adalci ne ya zama Dr. Nasir ya kai 2027 ya cika shekarun shi guda 8, sai mu sake zama a jiha mu sake auna mu ga da cewa wani gefen kuma za mu kai mu karɓa karɓa, wani kuma ya samu ikon da zai iya shugaba.
Kayan magana adalci, mu ɗauki maganar abin da ya shafi wato nasara. A iya cewa tafiyar da ƙaura ya wuto daga lokacin da ya fara mulki zuwa yanzu ta isa tafiyar da za ta bashi nasara zuwa ci gaba da ɗorewa ga bisa wannan jagoranci.
Wai zan baka misali abu guda uku kawai sai ka yi saura. Misali, hanyar da za ta zo daga garin ku kilomita 70 ce. Cikin shekara 2.5 kila ya iya yin kilomita 30. Asibitin garin ku kila guda 20 ne, ya gyara guda 5 cikin shekara 2, ya ɗauko gyaran sauran. Makarantu kila wurin ku guda 100 ne, ya ɗauko gyaran kusan duka, ya gama kila guda 30. Wannan shine zai ce ma to wannan inda za ya da inda ya fara, za ka san wannan shugaba ne da zai iya kawo ceto da taimako a jiha. Ba za ka yi karatun gaba ɗaya ba, za ka ga me ya fara da shi, a ina yake, sannan ya mu'amalarsa na talakawa su kansu game da waɗannan abubuwan. Shi ne zai iya baka sani game da to ya ake ciki idan Allah Ubangiji ya ba mu sa'a muka kai wannan zaɓe.
To Allah ya muna jagora, dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Daga ƙarshe, menene kiranka ga al'ummar jihar Kebbi?
Kira na ga al'ummar jihar Kebbi guda uku ne. Na farko, duk wanda ke jihar Kebbi a tashi a yi ƙuduri a yi ma shugabanni addu'a. Kalamai da ya kamata su fito daga bakinmu ya zama na kalamai ne masu kyau. Duk inda shugaba yake ya zama haramun ma ka zage shi ko kai wasu kalamu da za su iya kawo, don duk abin da ke harshen ka irin shugaban da ke Allah zai iya baka kenan. Shawara na farko kenan. Na biyu kuma, mu san da cewa mu yi ƙoƙari mu tura 'ya'yanmu su nemi ilimi, a nemi ilimi da zai taimaki mutanenmu. Sannan dan Allah ina kira ga talakawan Kebbi mu ba da ƙarfi sosai game da sha'anin noma, don saboda yadda duniyar take gaba ɗayanta, noma zai taimaki yankin nan. Harkar ma'adinai da noma abu ne da ake kallo, amma noma zai taimaki yankin nan don saboda mun san mu a tarihi shine namu. Sannan kuma A ƙarshe zan iya kira ga mutanen jihar Kebbi gaba ɗaya a tashi tsaye a yi addu'a.
Ba don tattauna ta mu ta ƙare ba, za mu so mu wato in lokaci ya sake ba mu dama mu ƙara tattauna tare da kai domin wasu muhimman batutuwa da ya kamata a ce mun ji ga basaraken ɗan siyasa. Amma daga ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar jihar Kebbi a kasancewar abubuwa ga sun taso kuma an shiga lokacin a siyasa gadan-gadan?
To, na farko muna kira ga duk jama'ar jihar Kebbi su yi ƙoƙari su yi ma shugabanni addu'a, don saboda yi ma shugabanni addu'a yana kawo sauƙi sosai a ƙasa. Su kuma yi addu'a Allah Ubangiji ya ci gaba da dawamar da tsaron nan da muka fara samu a cikin wannan jiha. Na farko kenan. Na biyu kuma a yi ƙoƙari a iza yaranmu manya da ƙanana su ci gaba da neman ilimi, kar a yi wasa ga yaranmu na jiha game da tura su neman ilimi. Na uku kuma a yi ƙoƙari sana'an nan ta noma da aka yi sanyi a kanta a ƙara tura mutanenmu su ci gaba da ba da ƙarfi game da sha'anin noman nan na rani da na damuna, don saboda zai kawo mana mafita ba kaɗan ba. Har da yanzu nan da aka ce an buɗe jihar mu tana haɗe da boda, mu'amalan boda da sauransu da ke faruwa zai iya kawo arziki da sauransu, da kuma wasu ma'adanai da aka fara gani a cikin jiha. Waɗannan kiran da nake shine ilimin zai iya taimaka ma noman, zai iya kawo arziki, sannan addu'a zai iya kawo mana taimakawa ga shugabanni, ga talaka, sannan kuma da sha'ani na tsaro.
Masha Allah. Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatar kuma a shirinmu na gaba za mu haɗu mu tattauna musamman kan ɓangaren abin da suka shafi sha'anin tsaro da kuma tattalin arziki da ke wannan jihar Kebbi. Da fatar muna fatar Allah ya sake sada mu da
To, salamu alaikum, salamu alaikum bakambare.
To, masha Allah, muna godiya ba da kare da wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraro, na zaune bai ga gari ba kenan kuka ji daga gidan talabijin na Skylight Media 101, kuma kun tabbatar da babban bakon namu na yau, kamar yadda na bayyana, babban bako ne, basaraken ɗan siyasa, wato Dr. Sule Iko Sani Sami, wanda yake marafan Zuru ne kuma haka jajirtaccen ɗan siyasa a jihar Kebbi da ma tarayyar Najeriya. Muna fatar kun ji daɗin kasancewa tare da mu, ku ci gaba da bibiyan mu. Insha Allah a wani jikon za mu sake kasancewa tare da bakon namu domin kawo muku wani muhimmin tattaunawa. Hayatu Abdullahi Lambai ke cewa mu zama lafiya. Ma'assalam.